Assalamu alaikum wa rahmatullah, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, mun sake dawowa, za mu ci gaba da maganan da muke yi tsakanin Kibla FM da kuma Ajiya Aishatu Adamu Muhammad, wanda take da lakabi Ajiya Atimi na jihar Kano, Nigeria. Wannan bauyan Allah tana cikin wanda Allah ya jarabce, wanda Malam Marwa Maitatsine ya yanka mijinta, wato ya yanka mijin ne da wuka ya kashe shi. Ya zo nuna mata wukan, ga jini, ga kayan mijinta, hula da agogo, ya mika mata ya ce ya gama da shi. Tun wannan rana har yau ba ta ga mijinta kuma ba. Mijinta yana da mata guda hudu da ita ciki, dukkansu an kama su, Maitatsine ya kai su gidan shi ya mada su bayi. Dafuwa suke yin dare da rana, ya hana su sallah, lokacin sallah ya kai hana su su tashi su yi ibada. In suna nan suna wannan hidiman bayin da ya sa su, shi ya shigo kuma ya ce alhaji kaza, shi kuma yau ya yanka shi. Wato yana yanka mutane ne kamar raguna. Ita kuma wannan bawon Allah da take magana da mu, ya yi niyya zai yanka ta. Allah azza wa jal ya ce ba haka za yi ba, shi ta tsira. Yan sojojin Najeriya suka zo gidan Maitatsine suka faffasa structures nan. Shi Allah ya sa suka samu suka gudu suka bar wannan compound nan. In ba don haka ba, da war haka ita kuma shi dai a zuwa ba mu labari a ce ya yanka ta. Mun gode ma Allah da ya bari ta saura domin a ji wannan tarihi bakinta. Ajiya, muna ce miki salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ajiya, ya kike, ya kuma hakuri?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah kara miki hakuri. Wato, dazu da muka yi magana, Dazu da muka yi magana da ke hajiya, wasu mutane mun ba su namban ki na account da kuma sunan bank, Jaiz Bank, da sunan ki Aishatu Muhammad Adamu, Aishatu Adamu Muhammad.
Amin ya Allah.
Wasu sun tura miki wato sako direct ya kai gare ki. Mutum daya kuma da ya ji zancen ki ya taba zuciyan shi, ya so ya miki alkhairi, shi bai yayi kai tsaye ba, shi ya turo mani Cash App dala $50 ya turo mini. To shi ne muka tura make kuma direct ya kai gare ki, an baki kusan naira 72,000 ta wannan kusan adadin kenan, $50 kenan. Wanda ya bada wannan kudin a baki ana kiran shi Alhaji Bubakar, lakabin shi Papa Post, yana cikin kasar mu daga Pennsylvania wurin yake. Da shi da kuma Alhaji Umar. Alhaji Umar.
Gode, Allah ya saka alkhairi.
Amin. Alhaji Umar kuma wanda yana nan a America, yana nan kuma a Ghana, shi kuma ya ba da kudi a baki a 40,000 naira, shi kuma ya shiga nunki. Da wancan danwa da ya miki kuma direct, shi kuma ya shiga nunki. Sauran kuma sun ce insha Allah suna aikawa yanzu, suna kokari su aika miki taimakon da sun san ba zai dawo miki da mijinki ba, amma dai su kuma suna so a ce dai suna cikin 'yan wanda suka tausaya suka yi miki alkhairi domin ki samu wani sanyin zuciya kaɗan a cikin rayuwa, domin gaskiya kin samu jarabta. Shi yasa waɗanda kuke da niyya
Allah ya saka musu da alkhairi.
Alhamdulillah, ajiya wai Allah saka muku da alkhairi. Kai da kake da niyya kai ma ji alkhairi da baka samu ka yi ba, ka kira mu yanzu nan Cable FM za mu baka, ka je ka yi, ka aika mata direct ya kai gare ta, kuma Ubangiji zai saka maka. Wato waɗanda suka yi wannan alkhairi ma ajiya su tuna shekaru 45 years ajiya ke cikin bakin ciki take kuka. To wannan duniyar munga akwai attajirai da suke da billions nisa da kusa, amma wannan aikin kirki ba kowa Allah ya ce zai yi ba. Shi yasa kai da ka samu ka yi ma ajiya alkhairi, to ba shakka kana cikin wanda Allah azza wa jalla ya ce ku za ku zo ku yi wannan abin ta samu sanyin zuciya.
Kana ciki wani ni'ima ne babba da Azza wa Jal ya bar ma wasu mutane kidayayyu, wasu yau sun yi ma Hajiya, wasu kuma yanzu da muke magana suna da niyya za su yi, kuma Allah ba su ikon yi. Hajiya, za mu yi ci gaba da magana da ke, amma kafin mu soma magana, minti 1, me za ki gaya ma mutanen da suka yi sako?
Na gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya saka musu da alkhairi. Na gode.
Allahu Akbar.
Na gode.
Allahu Akbar. Hajiya, yanzu maganar da za mu ci gaba da shi shine.
Na'am.
Shi Maitatsine da ya yanka miki miji, ya kuma kashe miki jinjiranki. Wannan mijinki da ya yanka shi da danki babba.
da kuma ɗana
Bayan ya yanka su ya kashe su, da aka kama shi da kanshi aka kashe shi, an samo gawan mai gidanki da sauran 'ya'yanki an bisa su, ko ya kai da gawan, ina suke, ya labari?
Yawwa. Ba a samo ba. Akwai wani gida a kusa da gidan da muke. Gida babba ne, hawa bene biyu. Benaye ne, gidaje ne guda biyu a jere. Yarabawa suna ciki, suna haya, suna yin sana'a. Da ya kore su, wannan gida shi ne ya mayar kaman duk inda ya kashe jama'anmu nan yake kaiwa. Ya yi rami, yana jefa su a ciki. To, mai gidanmu ya kashe shi da kwana 7, Allah ya fito da mu. Kaga lokacin gawa kan gawa ya saka su a rami. Ba a same su ba, kawai dai addu'o'i aka yi.
Subhanallah.
Mutanen da ya kashe ba su da iyaka, Allah ne kaɗai ya san iyakacin su.
Yasa ya gina babban rami ne cikin wannan gidan, in ya yanka mutane da mijinki ciki, sai jefa su cikin ramin nan.
Eh, haka ne.
La ilaha illallah. Shi yasa ba ku samu
Gidaje fa da yawa, ya yi aiki, ya yi barna sosai. Akwai gidaje da yawa fa da ya zuba mutane, kullum zai ɗebo ya yanka, kamar ka ajiye kajinka fa a cikin akurki, kullum ka ɗebo ka yanka wanda kake so. Haka fa yake yi da mutane fa.
Ya salam.
Lokacin da abin yake faruwa za ka ɗauka cewa kamar babu hukuma kwata-kwata.
Allahu akbar. Kun ga, kuna ji ko abin da ya yi ma Hajiya da sauran mutane musulmai wanda suka ki yadda kamar shi ba annabi ne, suka ki yadda da wannan anyan da ya kawo da suna addini. Hajiya ta ce, wai shi Maitatsine da almajiran shi in suna zaune lokacin sallah ma ya kai. Hajiya, kin taba gan shi cikin gida ya tashi na sallah, shi Maitatsine?
A mu ba mu ga yana sallah, matansa ma ba mu gani. Mu dai muna yin sallah, in mun gan shi muna jin tsoro, yana hana mu ne. Kuma yana daɗa gaya mana, ku sani cewa fa ranar Lahadi zan yanka ku, kullum sai ya gaya mana.
Subhanallah. Sa kullum shi ya tunatar da ku kamar ranar Lahadin da ke zuwa zai yanka ku.
Eh, sai ya ƙirga mu ma, sai ya ƙirga mu ma ya gani, sai ya ƙirga mu ma.
Ya salam.
Gurin da ake sai da gawayi da itace, ka san baya rabo da kusassari, kamar gurin da ake sai da gawayi da itace, kusassarin itace, to irin gurin da muke sa kwanciya haka yake a cikin ɗakin a sama, a wani bene mai duhu.
Ya salam. Hajiya, in ya gaya muku ranar Lahadi zai yanka ku, ya kike ji wannan lokacin?
Ai ba mu isa mu yi magana ba, gashi ma ya kashe mai gidanmu, muna ta kuka, muna birgima, yana faɗa, yana shouting. Ba za mu yi mishi godiya ba, ba za mu yi mishi godiya ba. Ya gaya mana muna wani kuka.
Godiya ku mishi, wai in ji Marwa Maitatsine, wai ku mishi godiya domin ya yanka muku miji.
Eh.
Subhanallah.
Eh, ai duk wani wanda yake da mai kuɗi shi Allah ta tsine. Mai kuɗi Allah ta tsine. Tsine.
Hajiya, wannan lokacin nan da sojojin
suka zo. Wanda ya riƙe kuɗi a hannun shi Allah ta tsine.
Wanda ya riƙe kuɗi a hannun shi Allah ta tsine mishi. Hajiya.
Eh, shine abin da ya sa ya samu suna Allah ta
Allah ta tsine, Maitatsine.
Na'am?
Na ce lokacin nan da shi Maitatsine ya zo, yaran da ke Kano lokacin suna zuwa makaranta ko an bar zuwa makaranta, an kukulle shagunan, ya ke yi?
Kwana 11 a Kano ba motsi fa.
Yara na gida ba
Kano ba shiga ba fita fa. Kwana 11, kasuwannin da ka sani na Kano, birnin Kano, Ba shiga ba fita.
Ya
A lokacin fa za ka ɗauka cewa babu hukuma a garin nan. Babu hukuma a garin nan. Kuma lokacin da yake mulkin shi, mu a nan unguwar ya matsanta, ya takura mana. Ya samu hanyoyin da ruwa suke wucewa lokacin damuna, ya rurrufe, ya rurrufe, ya yi gini a kai. Idan damuna ta yi, gidajenmu yana cika da ruwa. Sai dai mu hau kan bene kamar tsuntsaye. In an gama ruwa mu ringa kwarfewa, mu ringa. To duka mazajen unguwan nan abin ya dame mu. Sai suka je suka kai kara police station. Da aka zo sai aka tafi da mazajenmu, shi ba a taɓa shi ba.
Shi yasa in kuka kai kara wurin 'yan sanda, kamar Maitatsine na masa muku, she ku da kuka karan sha kama ku.
Insha Allahu, mazajen za a kama.
Shi yasa wannan kenan, Hajiya, kin fahimce wani fahimta wannan abin ya baki, kasancewa wanda ya kai kara na kamun shi, wanda shi Maitatsine ba kamun shi. Me kuka fahimce da wannan abin nan?
Ya samu dama ne a gurin hukuma, saboda a baya akwai Sarkin Kano Sunusi na ɗaya. Ya kore shi, ya mai da shi har garinsu.
Cameroon.
Bayan Sarkin Kano Sunusi na ɗaya ya rasu kuma ya dawo Kano.
Bi ma'ana yana da connection kenan shi da wasu.
To, ba mu sani ba dai, amma dai In dai an kai shi ƙara shi ba a
Ba ka sani ba. Ba jan kunnin shi, ba abin da ake mishi. Na'am Hajiya, kina ji mu? Eh, muna samu wani network issue da Hajiya Atimi. Wannan baiwar Allah Marwa Maitatsine, wani malamin da ya bayyana wani shekarun baya cikin jihar Kano, ya zo ya ce wai shi zai zo ya koyar da mutane wani sabon addini da sunan Musulunci, inda ya ce wai ba amfani da kowane littafi, wai Kur'ani zalla, wai Kur'ani shi zalla ne. Kai da kake da kuɗi, kai mutumin banza ne, Allah tsine maka. Kai da kake da cikin gida, wani gida mai kyau, ka kuma ta tsine maka. Wato haka ya tara yana ta tsine ma mutane, yana ta ababen banza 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 banza. Hajiya ta ce ya kama mijinta yanka mata miji, wato ya yanka, ya zo kuma gabanta ya ce ya yanka shi kamar rago. Kai, Maitatsine ba mutumin kirki ba ne, azalumi ne. Wannan aiki aikin azalumai ne. To shi mutane suke gudu, suka ce kar a yi sakaci, a zo a soma wani abin da ya kama da wannan abin, wanda zai zo ya bata ma mutane zaman lafiya, ya kawo saɓani tsakanin al'umma da sunan kare wani malami ko yi ma wani malami fada. Hajiya ta ce wai a kiyaye wannan abin ni kada a yi, domin tarihin nan da aka yi na lokaci wai Kano ya bata. Ku da kuke saurara, kuna da wani tambaya, don Allah ku kira, mun ba ku dama ku yi ma Hajiya tambaya, domin ba mu so mu keeping ta too long domin ta samu ta huta. Yasa wanda kake saurara wannan lokaci, in kana da wani tambaya ka kira. In kana da niyyar kai ma Hajiya alkhairi, ka kira ka yi mata alkhairi. Akwai in kai mata zai tafi wurinta ne direct, bai bin wani wuri. Mutum ɗaya, wato Alhaji Bubakar Papa Post, shine ya ba ta alkhairi ta app wanda yake mun tabbatar ta confirm ta samu, ya ba ta $50 kyauta, ya tausaya mata. Da ya kira Kibla FM, muryan shi ya yi sanyi. Muryan Alhaji Bubakar Papa Post ya yi sanyi, ya tausaya ma Hajiya. Duk mutumin kirki adili dole ne tausaya ma Hajiya. Abin da aka yi mata zalunci ne. Waɗanda kuma suke nan suke yabon wato Marwa Maitatsine da wannan aikin banza da ya yi, to ba shakka su kuma azzalumai ne. Mutane ne da yake sun yarda da tsarin ta'addanci, domin abin da ya yi ma Hajiya da iyalinta ta'addanci ne. Ko ka ki ka so, ta'addanci ne. Za mu doko wani kira kuma nan mu ji bakin mai shi, sannan mu bari Hajiya kuma muna ƙoƙari mu bari ta kuma ta ji kiran nan. Don Allah ku zo, Duk wanda kake da niyyar alkhairi, ba sai ka ba ta faɗin duniya ba, a ko da wani abu kaɗan ne in ka ba Hajiya, alhamdulillah. Hajiya, sannu da dawowa, ga wani kira nan za su yi magana da ke. Salamu alaikum. Hajiya, ga kira. Salamu alaikum. Mai kira, ya sunanka, daga ina ke kira, daga murya? Hajiya, kina jin mu, Hajiya? Hajiya, kina ji na, Hajiya? To, bari mu duba Hajiya, mu duba namban Hajiya, ba ta ji mu da kyau. Mai kiran nan kuma, Hajiya, kina ji na? Da bari mu duba. Kai mai kira, kana ji na ko?
Ina jin ka.
Kana ji na? To, ku yi haƙuri da Hajiya, ya so ta gyara wayanta, ya so ku yi magana da ita, insha Allah. Kuma ku yi haƙuri. Kana ji na, danwa?
Ina jin ka, Mr. Fuad.
To, bari a samu Hajiya yanzu nan, she ku yi magana da ita. A samu muna Hajiya, a samu muna Hajiya. Wato, danwa mai kira, ka yi haƙuri, za mu dibiyo Hajiya.
Ba matsala, Mr. Fuad.
Hajiya, kina tare da mu? Salamu alaikum, Hajiya. Hajiya, kina jin mu?
Eh, ina ji.
To, ga wani na kan line. Danwa, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Aminu, ina kira daga nan Najran, Saudi Arabia.
Daga Saudi Arabia. To, Malam Aminu, bismillah, ga mamanmu Hajiya Atimi tana jinka.
Wallahi Mr. Fuad, tun jiya na fara jin tattaunawa ku, ƙarshe dai network ya hana ta ƙarasa jiya. Abin ya matuƙar taɓa ni sosai. Dama mu gaskiya mun taso ne ma da ana ba mu labari ma kawai, saboda mu mun taso mun ji labarin wannan abin da ya faru ne. Inda mu yankin unguwarmu ba a yankin da Maitatsinan ya yi wannan ta'addancin nashi mu muka taso ba, muna yankin Brigade ne. To amma da har yankin Brigade din ma duk abin ya shafa. Wallahi jiyan nan ina ji, ina so a je ƙarshen firar, network ya ƙi ba da dama, saboda mu labaran da muka samu kawai labarai ne na kan hanya.
Na'am.
Ana ganin cewa ai mutumin ma kamar wani jarumi ne, kamar wani abun arziki ma yayi, tunda mutum ne da ya zo ya shiga riga addinin musulunci, ya fake da Alkur'ani, ya dinga cutar da bayin Allah.
Allahu akbar. Ya dami mutane wallahi. Ya damuwa.
Abin sai yanzu ne da wasu abubuwan suke fitowa, sai ni sai nake tunani, nake cewa kenan duk labarin da aka ba mu a baya kawai tatsuniya kan kawai.
Yasa, bi ma'ana kai kuma an zo an yaudare ka, kana kallon shi kamar mutumin kirki ne.
Eh wallahi.
Ya salam.
An ba mu labarai ne marasa kan gado wanda kawai za ka ɗauka cewa bai yi irin wannan ta'addancin ba mutumin.
La ilaha illallah. Shi yasa kenan kai ma wannan lokacin da she kai sha'awan irin wannan koyarwar shi da tafiyan shi.
Gaskiya ban taɓa sha'awar irin wannan tafiyar tasu ba, amma dai ba na jin cewa wai yayi wani abu da zai taɓa min rai na cewa yayi abu na rashin imani. Ka fahimce ni,
Na gane, na gane.
Amma yanzu da wayannan bayanan suka fito, da program ɗin da Malam Musa ya yi a baya, da wannan bayanan da Hajiya yanzu ta zo take yi, abin ya yi matuƙar ƙara fahimtar da ni wasu abubuwan sosai sosai.
Allahu akbar. To Hajiya, za mu tura maka kuma, za mu tura maka account number, Hajiya, abin da Allah ya baka iko ka tura, kaji.
Ubangiji Allah ya Insha Allah, Mr. Fuad.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan, mu doko shi. Wanda ke kan line, ya sunanka, daga ina ke kira? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wanda kiran da ke kan line, she mu ji shiru, wato ya kamata su buɗe bakin su fa, domin nan Qibla FM mu ba mu tsoro, muna magana ne karara. Yasa suka kira kuma su daga muryansu. Su daga murya, kar su ji tsoro. Allah kawai ne ke gaba, ba wani gaba shi Allah. Yasa su yi magana. Dan wa mai kira, da sunanka, daga ina ke kira?
Muktar Salihu Adam daga Bauchi.
Daga Bauchi, to Malam Muktar, bismillah.
Na'am, muna gaisuwa wa Malam Fuad da kuma taya jaje da godiya wa ita babanmu Hajiya, Allah ya tsare gaba da baya, kuma Allah ya saka mata da alheri akan abubuwan da ya faru.
Amin ya Allah.
Amin. Amin. Amin, na gode.
Malam Fuad, kamar yadda kake maganan a wancan lokacin waɗanda suka kai ƙaran shi Maro Maitatsine.
Muryan shi, subhanallah. Dan wa bari mu a duba gyara muku sautin nan, domin gaskiya muryan ku na nisa, bai fitowa da kyau. Ka gani, wato makiyan nan da ba su so a ji gaskiyan nan, to shi dai yau su mutu, domin gaskiyan zai fito. Hajiya tana faɗi muna gaskiya, mu gane Maitatsine ba mutumin kirki ba ne. Ba mutumin kirki ba ne. Na tuna abin da ya yi ma wato baba Hajiya, shi na gan kamar inda Maitatsine na gaba na yanzu na wallahi da ya sha duka. Ya sha duka. Wallahi shi na buga shi, amma dai ya yi sa'a. Shi Maitatsine ko gawan shi na gano na buga gawan. Ko gawan shi ya yi sa'a an kona shi, an bi da shi wani wuri. Don na yi fushi sosai. Salamu alaikum, mai kira.
Muna tare da Malam Fuadu.
Muna ji.
Muka ce to wannan yana gwada cewa akwai wani connection ne tsakanin hukumomin 'yan sanda na wancan lokacin da shi Buba Maro Maitatsine a wancan lokacin yasa ake zuwa a kama mutane, ko kuma meye ne yake cikin
Hajiya, wai wannan ba ta sani ba, amma abin da ke ciki ne dai in ka kai kara ana kamun ka, amma ita dai ba ta san dalilin ba.
Eh, gaskiya ne. To kuma kiran da muke shi ne irin wayancan abubuwan da suka faru a baya kusan suna son su maimaita kansu fa, don wayannan masussukan wallahi in ba a yi da gaske ba, in hukumomi ba su ɗauki mataki a kansu ba, za su maimaita abin da ya faru a baya, wai tarihi dai maimaita kansa.
Allah kiyaye, Allah tsare. Allah tsare.
Amin. In Mr. Fuad ya kira su su yi magana, sai su gudu. Wanda ya ce wai yana airport zai gudu, wanda ya ce kar a dame shi, wanda ya ce kaza, ba hujja, sai in sun sha wuta sai guduwa. An wasan wuta ba sa iya kare kansu sai gudu.
Gaskiya ne. Na duk wanda ke kaunan Maitatsine ya ce mutumin kirki ne, to mai shi da kanshi ba mutumin kirki ba ne. Mai shi da kanshi ba mutumin kirki ba ne. Domin abin da muke jin bakin Hajiya da ya yi wanga mummunan aikin da ya aikata, mutumin kirki bai yi wannan. Bai yi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Mun gode maka dan uwa, kai kuma za mu tura maka account number din Hajiya, insha Allah. Yanzu nan.
Insha Allah. Mu ma za mu raba nan a samu mutane da yawa su ba da taimakon su.
Eh, za mu tutura muku kuma ku tutura. So ku sa ma yaran Maitatsine haushi, ku bar su yi bakin ciki, ku tura ma Hajiya ku bar su yi bakin ciki. Ka san su, su ba su so alkhairi. Hajiya, kin san shedan bai so aikin kirki, kin gane ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, shedan bai so aikin kirki. To, in kai kuma mutumin kirki ne, kana sa shedan haushi ne. Shine ka yi aikin kirki, aikin Allah. Sai shedan ya yi hushi, ya damu. Hajiya, wato, Bayan kun koma gidanku, bayan an yanka miki miji, kika koma gida wurin wato gidanku inda kike ya zo aure ki.
Na'am.
Wannan satin farko bayan an yanka mijinki kin koma gida, ya satin ya kasance zama wuri?
Ai, ba gidan da muke, gidan iyayenmu muka tafi.
Eh, gidan iyayenku nake nufi, zaman da kika yi wurin bayan kin komo, wani irin zama kika yi wannan satin nan da kika dawo?
Yawwa. Ai, a lokacin ba mu da lafiya ma. Duka da mu da yara, yaranmu suna yin kashi na hayakin tear gas da abin bullet. Saboda harbe-harbe da ake yanzu gidan da muke ciki, yanzu haka zancen da muke da kai, da za a nuna ma hoto, za ka ga dot dot ɗin harbi. Saboda a gidanmu nan ne depot ɗinsu. To sojoji sun biyo su ana ta harbi, duk an lalata gidan.
Ya Allah.
Eh.
Gidan iyayen
Zan sa yara za su turo muku. Za su turo muku hoton gidan.
Okay. Okay. Yasa lokacin da kika koma gidan iyayenki, iyayenki suna da rai lokacin nan ne ko dai sun gabata?
A'a, iyaye sai kakata, sai kuma ‘yan uwana maza guda uku da matansu su suka yi min ɗaki, suka yi min komai da komai da ni da yara, kuma kullum za a kai mu, za mu je mu ga likita.
Ana jinya.
Eh, saboda hayakin tear gas da hayakin bullet da gurin kamar dai ka san filin yaƙi na sojoji.
To lokacin da muka fito muna gudu, haka gurin yake. Kuma abin da muke takawa gawawwaki ne muke takawa na mutane.
Wannan mutanen da shi Maitatsine kashe?
Da rakiyar sojoji, suna directing ɗinmu yadda za mu samu hanya mu fita.
Ya salam.
Saboda harbe-harbe ake yi sosai, ya turnike, ya turnike gurin. Sai wanda Allah ya sa dai zai je.
Lokacin nan
Na?
Lokacin da kuke gudu kuna taka gawayin da mutane Maitatsine da ya kakkashe, lokacin nan ba wanda ke da a lokaci ma ya ce zai kwashe gawayin nan, ana ta kai ne?
Ai da namu na mutanenmu da nasu, kaga ana ta harbi da mu namu wanda suka karkashe, da wanda bullet ya tadda shi, da kuma nasa. To gurin gaba ɗaya ya turnike. Gaba ɗaya gurin ya turnike. Sojojin nan su ne suke directing ɗinmu, kuma lokacin an kawo su ne daga can Legas wajen shugaban ƙasa, waɗansu ma ba sa jin Hausa. Domin mu ma suna ce mana "Surrender, surrender." To wanda suke jin Hausa kuma suna "A'a, a'a," kaman ba mu ba mutanen Maitatsine ba ne ba. To Allah ne dai ya fito da mu kawai. Sai suke cewa "Bend down, bend down, bend down." Muna tafiya a sunkuye a sunkuye haka, saboda bullet yana yawo sosai a gurin. Katangar gidaje tana rawa, tana rawa, tana rawa.
Wannan lokacin na, Hajiya, da kike a gidan mai gidanki, lokacin shi ke duban dukanku ko dai kuma kuna da wani sana'a gefe?
Na?
Mai gidanki lokacin shi ke duban dukanku kafin Maitatsine ya yanka shi, ko dai kuma kuna wani dabarar sana'a ta gefe?
A'a. Mai gidanmu a lokacin kamar Allah ya hore mishi yana da hali gaskiya. Kamar shi ɗan kasuwa ne, yana fita yana siyo kamar tufafi. Kamar shadda, kamar goyon haka, yana shigo da sawa. Da kuma su flash door. Mu gaskiya a kulle muke cikin gida, ba ma fita ma.
Na'am. Yau shi sa da ya wuce aka yanka shi, shi saura ku kaɗai da yaran.
Domin ni Tun da aka kawo ni gidan miji ban taba zuwa gidan iyayena da rana ba. Ban taba zuwa da rana ba. Sai da daddare, da daddare ma sai an gama komai zai ɗauke mu ya kakkai mu mu ga iyayenmu ya dawo da mu.
Allah akbar. Shi mai gidan kenan.
Amma ban taba fita da rana ba.
Ayyo.
Na?
Shi mai gidanku kenan, da dare shi kai ku wuri iyayenku ku ziyarce su.
Eh, amma da rana ba ma fita. Ni ban taba ma zuwa gidanmu da rana ba gaskiya.
Me yasa ba ku fita da rana?
Ya kula da mu sosai saboda shi da na?
Na ce me yasa ba ku fita da ranan? Akwai dalili ko dai domin ku mishi biyayya gida ne?
Eh, kamar kaga ai matan aure kamar yana wani yana yin kulle ai ba fita.
Na gane. Na gane. Na gane.
Amma kamar asibiti ko da rana ne, duk yanda ya kama asibiti ana zuwa.
Hajiya, kina ji mutanen da suke ce wasu kidayayyu, wasu ko adadin su 10 ba su kai ba, sai su ce wai Marwa Maitatsine mutumin kirki ne. Kina kan ji suna fada haka nan?
A nan inda muke?
A wasu dai kamar yanzu haka ko wasu da muka buga musu wuta sosai domin ire-ire wannan maganan. Sai su ta ce wai Marwa Maitatsine mutumin kirki ne, wai in kuna ba da labari kuna wannan magana ne domin ku bata mishi suna. Me za ki gaya ma wannan mutane?
A sai dai mu bar su da Allah, Allah shine alkali.
Allah akbar. Allah shine alkali.
Allah shine alkali, sai dai mu bar su da Allah kawai.
Hajiya, 'ya'yanki.
Ai wannan abun.
Na'am.
Wannan abun da ya faru, ai ya faru nationwide ne, nationwide ne.
Gaskiya ne. Wurare wasu unguwar su Yola da sauransu duka an yi rigima, 'yan Tatsinawan sun yi rigima wurin da.
Sosai. Na ce maka fa Kano fa gaba ɗaya fa Kano fa an kulle fa. Kasuwannin da ka sani na Kano duka ba a buɗe su. Ba ƙaramin abu ba ne.
Ya salam.
To a lokacin sai ka tambaya cewa ina hukuma take, ina take, ina hukuma take.
Bi ma'ana ya tara mutane da dama kenan, har ma ya fi adadin shi mutanen shi ma za su fi 'yan sanda ma yawa lokaci. Ko dai?
Aka kawo mishi makamai, to ta ina ya wuce?
Makaman nan da aka shigo aka kawo mishi nan yana da ban mamaki, inda wai lokacin da cikin makarantar nan da ya gina nan wurin yake ɓoye makaman nan a da suna yana koyar da yaran mutane a karatun allo, shi yana ɓoye makaman.
Eh, kuma karatun ma ba karatu ba ne ba, kawai dai suna surkullen su ne.